Eh, ina shan wiwi, ina shan ƙwaya, ina shan codeine, duk dai abin da dai ka san zai sa mutum a maye ya manta abin da yake fita a hankalin shi. Duk babu wanda ba na sha gaskiya.
Mun yi nasarar zantawa da Sakina Salisu, wacce take ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan shaye-shayen a baya, inda daga bisani ta daina. A cewarta, duk wanda ya riƙi wannan ɗabi'a na shaye-shaye lallai yana da babban matsala a rayuwarsa, inda ta yi jan hankali ga 'yan mata da samari, musamman ɓangaren waɗanda suka riƙi wannan ɗabi'a na shaye-shaye, da su ji tsoron Allah su daina.
Sakina Salisu, ya na daɗe tun da na fara primary school. Na fara shaye-shaye sanadiyan haɗuwa da ƙawaye, mugayen ƙawaye haka ya sa na faɗa wannan halin gaskiya.
Kamar me da me kike sha wancan lokacin?
Eh, ina shan wiwi, ina shan ƙwaya, ina shan codeine, duk dai abin da dai ka san zai sa mutum a maye ya manta abin da yake fita a hankalin shi. Duk babu wanda ba na sha gaskiya.
Me ya ja hankalinki na fara shaye-shaye a wancan lokacin?
Ba wani abu ne ya ja hankali na, ka san kana haɗuwa da ƙawaye wa'inda in suna abu suna son ka ga kai ma kana yi. To ni gaskiya ƙawaye ne suka sani a wannan illan. Amma da gaskiya ba haka nake ba, da kuma na fara na ji daɗin shi, shi kenan kuma ya zo ya bi min jiki, in ban sha ba ma har bana jin daɗi. Har sai na samu na sha ne hankali na zai kwanta. In kuma na sha, in kuma baka da abin da zaka ci ma nan wata illa ne, saboda tana sa yunwa haka dai ka dai ji ka dai ba kaman dai ba kai ba. Amma saboda ka saba, in baka sha ba zaka ji wani iri.
To a wani irin ƙalubale kika fuskanta lokacin da kike shaye-shaye?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale saboda ba ni wannan jangwal ɗin, ba ni wannan jangwal ɗin. To a jangwal ɗin nan ne kana shaye-shaye, 'yan sanda za su zo su kama ka, a je a kulle ka, ba ma ka da ko sisin da za ka yi belin ɗin kanka, sai dai wanda ya ga Allah ya ga annabi, wanda ake tare ne a haɗa kuɗi a fito da kai. Gaskiya na ga illoli kala-kala a harkan shaye-shaye. In sha in bugu, a inda na sha na bugu a nan zan kwanta, ban san waye a kaina ba dai, duka dai babu wanda babu gaskiya.
Kina da iyaye?
Ina da iyaye.
Ya iyayenki suke ji a
Gaskiya ba sa jin daɗi, tsakani har ga Allah abin baya musu daɗi. Gaskiya ransu na ɓaci akan abin da nake yi. Na shiga matsaloli da yawa gaskiya, mutane dai suna dai jana a jiki akan su ga na dawo dai haka, na dawo hankali na, na daina shaye-shaye, amma ina a lokacin kamar ana ƙara ziga ni ne akan shaye-shaye. Har ya kasance tun ana bani sai dai ma in cire kuɗi da kaina ma in siya ma, saboda na ji daɗin shaye-shaye.
Yanzu da kika daina shaye-shaye, ya kike ji rayuwanki da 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 kike wannan shaye-shaye?
Gaskiya ba ɗaya ba ne. Saboda yanzu na sa ma raina gaskiya shaye-shayen nan na haƙura, in ban sha ba ko abin ya zo min zan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka zan ta dai irin salati har abin ya samu ya fita a raina, ba kamar da ba gaskiya. Da ko in na so in sha, ko a ina nake ko a ya nake, sai na sha ta. Amma yanzu gaskiya na samu sauƙi.
Menene kiran ki ga waɗanda suke shaye-shaye ko suke nema su sa kansu a shaye-shaye?
Gaskiya kiran da zan musu ba abin arziki ba ne. Wa'inda suke yi, ina roƙon Allah ya sa su ma su gane su daina. Wa'inda kuma ba su fara ba, dan Allah dan Annabi ina jan hankalinsu da kas fara, saboda ba abu ba ne mai kyau. Abu ne wanda yake sa mutum a hatsari, halaka, duka babu wanda babu, kana ganin riski kala kala.
Mun sake zantawa da ɗaya daga cikin budurwa, wato Hauwa'u Mustapha. A nata ɓangaren ta yi jan hankali ne ga 'yan mata da samarin, musamman ɓangaren masu aikata wannan ɗabi'a na shaye-shaye. A cewarta su ji tsoron Allah su daina.
Hawwa'u Mustapha.
Hauwa'u Mustapha, kin taɓa yin ƙawa wacce take shaye-shaye?
Na taɓa yi, eh.
To ya kike ganin rayuwar mutumin da ya ɗauki ɗabi'a na shaye-shaye a lokacin da yake yi? Kallo nan.
Gaskiya ɗabi'an shaye-shaye ba abu mai kyau ba ne, rayuwarsu na cikin hatsari. Sometimes idan wani lokaci idan suka je suka yi, ba sa sanin inda kansu yake, har ma su je su faɗa mawa mugayen mutane a musu fyaɗe. Wasu ma su je su ɗauka ciki su haifi yaran da ba san uban shi ba. Gaskiya shaye-shaye ba abu mai kyau ba ne. Ni daina ruɗan kanmu muna yin shaye-shaye, mu neman mawa kanmu sana'a ko kuma ilimi. In ba za ka yi ɗaya daga ciki ba, kawai ka nema mijin aure ka aure shi.
Me ke kawo shaye-shaye ga ɗa 'ya mace, musamman irin ku mata?
Gaskiya wani abun daga rashin kula ne daga iyaye ne wani abun. Sabida ni dai a kamar nawa, ko fita zan yi nan da ƙofan gida, ko da yaushe ne sai mama na ta tambaye ni ina za ni. Wani lokacin ma sai ta ce ba zan fita ba. Kuma da yanayin mu'amalansu da maza.
Menene kiran ki ga su matasan da ke aikata?
Ina kira ga matasan da suke yin shaye-shaye da dan Allah dan Annabi su daina yin shaye-shaye, su nema sana'a da abin yi, su kama in makaranta su koma su koma, idan aure za su yi su yi.
Muna fatar abin da aka ji za a yi amfani da shi. Al'umma dai, duk wani mai wani labari da kuma abin da yake so a sanar ma al'umma zai iya tuntuɓar mu domin mu zo mu ga yadda abin ya faru. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan.